Yabo da godiya sun tabbata ga Allah, tsira da aminci su tabbata ga manzansa Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yardan Allah ta tabbata ga sahabbansa da iyalansa da dukkan mumini. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ya ku mutane, ku ji tsoron Ubangijinku wanda ya halicce ku daga rai guda, sannan ya halicci matarsa, sannan ya yaɗa maza da mata da yawa a ban ƙasa. Ku ji tsoron Allah wanda kuke roƙonsa, ku ji tsoron yanke zumunci, domin Allah yana bibiyan dukkan komai, yana sane da duk ababen da kuke aikatawa. Saboda haka, ‘yan uwa musulmi, ‘ya'ya da Allah ya ba mu babban ni'ima ce, babban ni'ima ce da Allah ya ba mu ‘ya'ya maza da mata. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce, dukiya da ‘ya'ya kayan ƙawar duniya ne. Hakika ‘ya'ya da Allah ya ba mu su kayan ado ne, ni'ima ce, kwanciyar hankali ne idan kana ganin su. Abar tambaya a nan ita ce, shin mun tsaya, mun tashi mun tsaya akan tarbiyyar 'ya'yanmu? Mun tashi mun tsaya akan kula da rayuwarsu da addininsu? Mun sauke wannan amana kamar yadda muke kula da cinsu da shansu, kamar yadda muke kula da cin 'ya'yanmu da shansu da suturarsu da karatunsu da lafiyarsu, haka muke kula da addininsu? Wannan ita ce abar tambaya. Idan ka tambayi kanka, idan kika tambayi kanki cewa kana kula da cin 'ya'yanka da shan 'ya'yanka da suturansu da kuma karatunsu da lafiyarsu, ki tambayi kanki, idan ansan ta zama daidai, eh, kana kula da 'ya'yanka wurin ci da sha da sutura da lafiya da dukkan komai, sannan ka sake tambayar kanka, kamar yadda kake kula da cinsu da shansu da karatunsu da lafiyarsu, haka nan kake kula da addininsu? Haka nan kake kula da waɗanda suke abota? Haka nan kake bincikar rayuwarsu, sun yi sallah ko ba su yi sallah ba, sun yi sadaka, sun aikata alkhairi, sun yi nafila ko ba su yi ba, sun yi karatun Ƙur'ani ko ba su yi ba, yau sun halarci jam'i ko ba su halarci jam'i ba? Ka tambayi kanka, shin haka kake da 'ya'yanka? Idan ansa ta zama cewa eh, hakika ka rabauta duniya da lahira. Idan ansan ta zama cewa na farkon eh ne, amma kuma na biyu a'a ne, to wallahi khibta wa khasirta, kai hasara duniya da lahira. Saboda haka kai hankali, ka shafa ma kanka ruwa, ka kula da addinin 'ya'yanka kamar yadda kake kula da cinsu da shansu da suturarsu. Wannan ita ce abar tambaya. Addini yana gyara kwakwalwar yara, yana gyara zuciyarsu, yana gyara zahirinsu, ya gyara tarbiyyarsu ciki da waje. Saboda haka, ya ku iyaye maza da mata, ku yi iya ƙoƙari ku ga cewa kun karantar da 'ya'yanku alheri, kun koya musu al'adu na ƙwarai, kun koya musu ɗabi'a irin ta manzon Allah da ta sahabbai. Ku koyar da su sallah, ku koyar da su karatun Ƙur'ani, ku koyar da 'ya'yanku yin alheri, ku koyar da 'ya'yanku zama da makota, ku koyar da 'ya'yanku tausayi mutane, ku koyar da 'ya'yanku girmama manya, ku koyar da 'ya'yanku tausayawa masakai, ku koyar da 'ya'yanku yadda ake sadaka, ku koyar da 'ya'yanku yin nafila, ku koyar da 'ya'yanku yadda ake nafila cikin dare, ku koyar da 'ya'yanku yadda ake kula da ibada, yadda ake kula da alwala. Wajibi ne akan ku. Idan ko ba ku yi haka ba, hakika akwai matsala a gaban Allah. Abdullahi dan Mas'ud ya ce, Allah ya da shi, ku yi iya ƙoƙari ku ga cewa kun koya wa 'ya'yanku sallah, ku karantar da su alkhairi, ku karantar da su Qur'ani, ku sa su nisanci duk wani saɓan Allah. Domin ilimi, mutum yana yaro ƙarami idan ya samu ilimi, kamar zane ne jikin dutse, zane ne wanda yake jikin dutse. Wani maimakon ya koyar da 'ya'yansa ayyukan alkhairi, zai ɗau hanyar da zai koyar da 'ya'yansa ayyukan sharri. Wani zai kula da cin 'ya'yansa, ya kula da shansu, ya kula da suturarsu, ya kula da karatunsu na zamani, ya kula da dukkan komai, ya kula da lafiyarsu, amma ba zai kula da addininsu ba. Baya bincikar 'ya'yan sun yi sallah ko ba su yi ba, baya bincikar 'ya'yan sun halarci jam'i ko ba su halarci jam'i ba, baya bincikar 'ya'yan nawa suka haddace daga Qur'ani, baya bincikar 'ya'yan nawa suka haddace daga hadisai, baya bincikar 'ya'yan da wa suke abota, da wa take kawance. Ba sa bincikar irin wannan tattare da 'ya'yansu maza da mata, amma suna bincikar dukkan yanayin rayuwarsu, a je can, a je nan, a yi sutura, a yi hula, a yi kaza, a yi kaza, a yi biki, a yi musu aure, sannan a fita da su ƙasashen waje. Ana kula da dukkan waɗannan ɓangarori. Ba laifi ba ne idan ta hanyar bin Allah ne, amma illa ita ce rashin kula da addinin 'ya'yanmu.
Rashin kula da suturansu, yanayin yadda za su shiga, yanayin yadda za su yi magana da mutane, yanayin mu'amalarsu da mutane, wanda ya zo ya yi yawa a irin wannan zamanin wurin ɓata tarbiyya. Saboda haka, ‘yan uwa musulmi, Allah ya ce, ya ku waɗanda suka yi imani, ku yi iya ƙoƙari ku ga cewa kun kare kanku gabarin faɗa azabar Allah da iyalanku gaba ɗaya, ba ku kaɗai ba, domin makamashin wuta ranar tashin kiyama mutane ne da duwatsu. Kuma Allah ya halicci mala'iku marasa tausayi, masu kaushin hali, ma'ana masu zafi, waɗanda za su azabtar da mutane da umarnin Allah. Ba sa saba ma umarnin Allah, suna aikata abin da Allah ya umarce su. Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya yarda da su, ya ce, ku bi Allah, ku zama masu biyayya ga Allah, ku zama masu biyayya ga Allah Maɗaukakin sarki. Bayan kun zama masu biyayya ga Allah, sannan ku nisanci saɓon Allah. Abu na biyu kenan. Sannan na uku, ku umarci ‘ya'yanku su ringa bin Allah, ku umarce su su nisanci saɓon Allah. Sharaɗi kenan. Kai ka bi Allah. Idan kana bin Allah, Allah zai arzuta ka da albarka cikin ‘ya'yanka. Idan ka zama mai saɓon Allah, idan baka yi hankali ba, Allah ba zai arzuta ka da albarka cikin ‘ya'yanka ba. Ba zai arzuta ka da albarka cikin ‘ya'yanka ba. Amma idan ka zama mai bautan Allah, kana kula da sallah, kana kula da ibada, kana kula da Ƙur'ani, kana kula da nafilfilu, kana kula da duk wani aiki na alheri, duk inda ake alheri ana samun ka a nan, duk inda yake saɓon Allah ne ba a samun ka a nan, kana nisanta duk wani saɓo da Allah ya haramta, da manzansa ya haramta, da umarnin Allah, kana nisantan wa'annan abubuwa, ko da bayan mutuwanka ne, ‘ya'yanka ba za su wulaƙanta ba, sai da jarrabawa daga Allah. Mutuna lokacin da Annabi Musa da Annabi Khidir suke tafiya, suna tafiya cikin birni, birnin da aka hana su wato wurin zama da abinci. Annabi Khidir sai ya ga cewa wani gini zai faɗo, sai ya tare don kar ginin nan ya faɗo. Sai Annabi Musa ya ce masa, mutanen da suka hana mu, ba su kyautata mana ba, suka hana mu kaza, suka hana mu kaza, za ka tare ginin su da zai faɗi? Sai Annabi Khidir ya ce wa Annabi Musa, wannan gini da kake gani, a ƙarƙashin ginin nan akwai wani binnannen arziki. Akwai binnannen arziki. Na waye? Na wasu ‘ya'ya ne, na wasu yara ne, na wasu yara ne masakai. Wa kana abuhuma saliha. Babansu ya kasance mutum ne mai tsoron Allah, amma ya mutu ya koma ga Allah. Saboda tsoron Allahnsa, Allah ya kula da ‘ya'yansa. Saboda tsoron Allahnsa. Saboda haka idan ka zama mai bauta, mai tsoron Allah, Allah zai sanya albarka cikin rayuwar ‘ya'yanka duniya da lahira. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, mu tashi mu tsaya ƙwarai tsayin daka akan tarbiyyar ‘ya'yanmu. Saboda haka, hakika manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da umarni akan cewa mu yi addu'a domin mu samu ‘ya'ya masu albarka. Hadisin da yake cikin Muslim, wanda ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa duk wanda ya zo zai kusanci iyalinsa, sai ya ce, "Bismillah, Allah ka nisantar da mu ga shaiɗan da kuma abin da za ka arzuta mu ka yi nesa da shi da shaiɗan." Idan Allah ya kaddara aka samu mani, akramakumullah, wanda ya shiga cikin farjin mace, akramakumullah, ya zama ɗa, to shaiɗan ba zai iya cutar da wannan ɗan ba idan aka yi addu'a lokacin saduwa. Kaga an nuna ma hanyar tarbiyya tun kafin ka samu ɗa. An koyar da kai hanyar tarbiyya tun kafin ka auri uwar ɗa, uwar ɗan naka. Manzon Allah ya ce idan za ka yi aure, fa alaika bi zati din, ka auri mace mai addini. Saboda me? Idan ka auri mace mai addini, lokacin saduwa za ka ambaci Allah, ita ma za ta ambaci Allah. Za ka yi alwala, za ta yi alwala. Haka nan kuma idan aka yi ciki, za ta yi ta yin addu'a ga abin da ke cikinta, kai ma za ka yi ta yin addu'a. Kullum addu'a kuke, kuna neman albarka daga Allah Maɗaukakin sarki. Idan aka zo haifuwa, duk motsinku ibada ne, saboda matar mai addini ce, kai mai addini ne. Za ku haɗu, gidan ya zama da albarka, gidan ya cika da mala'iku. Idan kuka haifi ‘ya'ya, ‘ya'yan suna da albarka, gidan ya cika da mala'iku. Saboda gidan ba a sauraron kiɗe-kiɗe, gidan ba a saɓan Allah, sai nafila, sai karatun Ƙur'ani, sai sallah, sai alkhairi. Shi yasa ake son ka auri mace mai addini. Saboda haka an koya mana tarbiyya tun kafin su zo duniya. Saboda haka ya ku bayin Allah, ku tashi ku tsaya akan tarbiyyantar da 'ya'yanku, ku koya musu tsoron Allah, ku koya musu kula da marayu, ku koya musu yawan yin sadaka, ku koya musu girmama manya da girmama maƙota, Ku koya musu tausayawa na ƙasa da su, ku koya musu girmama iyaye da sada zumunci, domin yara ba ƙaramar riba ba ne. Amma yau wani maimakon ya koya wa 'ya'yansa abubuwa na alkhairi, zai koya wa 'ya'yansa abubuwa na sharri. Da shi da ɗansa za su zauna su kalli fina-finai marasa kyau, da shi da ɗansa ko da 'ya'yansa za su ringa sauraron waƙe-waƙe gidan talabijin. Zai ga ɗansa ko 'yarsa tana sauraron waƙa, yana sauraron waƙa ta kafan yaɗa labarai, social media ko wani waje daban, amma ba zai hana ba, ba zai kwaɓe shi ba, ba zai kwaɓe ta ba. Wannan babbar musiba ce. Saboda haka mu kula da wannan, mu gyara. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya mutu, duk wanda ya mutu ya mutu, amma mutane guda uku nan kaman ba su mutu ba, suna nan raye. Na farko, duk wanda ya yi sadaka jariya, ka tona borehole, mutane suna shan ruwa, suna alwala, tsuntsaye suna sha, kai wani abu wanda yake mai gudana har abada, har ai tashin kiyama za a ci gaba da rubuta ma lada. Na biyu, ka ba da ilimi, ana amfani da wannan ilimin ko muryarka ko rubutunka, za a ci gaba da rubuta ma lada ila yawmil qiyama. Na uku, idan ka bar ɗa salihi mai tarbiyya wanda yake tunawa da kai, ya roƙa ma Allah, ya ce Allah ka gafarta wa mahaifina, duk lokacin da za a yi sallar gawa da shi sai ya sanya iyayensa cikin addu'a. Duk lokacin da ya zo sallama sai ya sanya iyayensa cikin addu'a. Duk lokacin da ya karanta Qur'ani sai ya sanya iyayensa cikin addu'a. Suna raye ne, sun mutu ne, to wannan shine alwaladu salihi, yaro mai tsoron Allah. Da me zai zama salihi? Da tarbiyyanka kai uba, da tarbiyyanki ke uwa. Saboda haka wajibi ne ku tsaya ku tarbiyyantar da 'ya'yanku idan kuna son ladar da ke su riske ku bayan mutuwanku. Saboda haka annabawan Allah, Allah maɗaukakin sarki ya ce ya ku mutane, ku kare kanku ga barin faɗa azabar Allah, domin makamashinsa mutane ne da duwatsu. Annabawan Allah suna kaskantar da kai zuwa ga Allah, Allah ya ba su ‘ya'ya masu albarka tun kafin su haifi ‘ya'yan. Ga Annabi Zakariya ya ce ya Allah, na roƙe ka, ka bani zuri'a ɗayyiba, tsarkakakku masu tsoronka, ya Allah kai mai sauraron addu'a ce. Annabi Ibrahim ya roƙi Allah ya ce ya Allah, na roƙe ka, ka ban ɗa wanda yake daga cikin salihai. Sai Allah ya ce saboda ya roƙe mu alheri, sai muka yi masa albishir da ɗa mai haƙuri, mai ibada, mai tausayi, mai tauhidi. Ya ku ‘yan uwa musulmi, ku yi iya ƙoƙari ku ga cewa kun bi ɗabi'u na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa radiyallahu anhum ajma'in. Ku yi iya ƙoƙari wurin tarbiyyantar da 'ya'yanku. Ku yi iya ƙoƙari ku ga cewa kun yi adalci tsakanin 'ya'yanku maza da mata. Duk lokacin da ka bayo ɗanka wani abu, ka bayo sauran ma haka. Idan ka bayo ‘yarka wani abu, ka bayo sauran ma haka. Sai dai idan ta ɓangaren cewa wannan yana kula da karatunsa, wannan baya kula, wannan yana jin magana, wannan baya jin magana, ba don fifitawa ba, domin encouraging ɗin wanda baya jin magana ko baya kula da karatu, sai ka bayo wannan ka hana masa don ya gyaru. Amma in ba don haka ba, in ba saboda wannan ba, ba a yadda ka fifita 'ya'yanka wurin kyauta ba. Ka ba su daidai wa daida, abin da ake buƙata kenan. Ku yi adalci tsakanin 'ya'yanku, ku koya musu tarbiyya nagari, tausayin mutane da ayyuka na alkhairi da karatun Qur'ani. Ku hana su kallon talabijin wurin inda ake kallon batsa. Ku hana su sauraron waƙe-waƙe gidajen talabijin da social media. Ku nuna musu haramcin sauraron waƙa, ku nuna musu haramcin ganin al'auran maza da mata, al'auran namiji abin da ya kama daga cibiya zuwa gwiwa, al'auran mace gaba ɗayanta al'aura ne banda fuska da tafuffuka guda biyu. Ku koya musu kada, ku nuna musu cewa kada su kalli irin waɗannan abubuwa na al'aura. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, kallon al'aura da sauraron waƙa yakan sa ‘ya'ya su bauɗe, su lalace, zuciyarsu ta ƙeƙashe, su kasance masu saɓan Allah ba masu bin Allah ba. Allah ya gafarta mana zunubanmu. Allah ya gyara tarbiyyar ‘ya'yanmu. Allah ya sa ‘ya'yanmu su zama ababen farin ciki gare mu duniya da lahira. Ya Allah, yaran da suka ɓata suka bar hanya suka zama suna saɓanka, ka shiryar da su su koma ga hanya mafi daidai. Ya Allah, ka buɗaɗa zukatan samarinmu da matasanmu, ‘ya'yanmu da ‘ya'yan sauran mutane, ya Allah, zuwa ga alheri. Ka sa su yi muwafaƙa wurin aikata ayyukan alheri. Ka nesantar da su ga barin su zama suna nesa da abokai ba na gari ba, ya rabbal alamin. Ya Allah, ka sa ‘ya'yanmu su zama masu hankali, masu nutsuwa. Allah, ka taimaki musulunci da musulmi. Ya Allah, shugabanninmu ka sa su yi muwafaƙa su zama masu aikata alkhairi. Shugabannin da suke aikata alkhairi, ya Allah, ka taimake su. Duk wanda yake nufin ƙasarmu da shugabanninmu da sharri, ya Allah, ka yi maganinsa. Ya Allah, ka arzuta su da masu taimako da masu ba su shawara na gari, ya rabbal alamin.
Allahumma ya Allah, ka gyara halayen musulmi gaba ɗaya, ka biya mana bukatunmu wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, ya rabbal alamin, da wa'inda muka manta. Duk marasa lafiya mu ka ba su lafiya, ka gafarta mana zunubanmu da mu da iyayenmu gaba ɗaya, ya rabbal alamin. Wa sallallahu sallama ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.